Sojojin juyin mulki a Jamhuriyar Nijar sun sanar da rufe sararin samaniyar ƙasar da kuma iyakokin ƙasar. Haka zalika a Jamhuriyar Nijar ɗin, wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta baiwa sojojin da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, inda ECOWAS ta gargaɗi sojojin tare da umartar su cewa da su koma barikokinsu da maida mulki ga farar hula ko su ɗauki matakin soja a kan ƙasar. Wa'adin ya cika a jiya ba tare da sun bi umarnin ECOWAS ɗin ba. Gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ta sanar da rufe sararin samaniyar ƙasar da kuma shirin kare iyakokin ƙasar na ƙasa da ƙasa. Kamar yadda wakiliyar BBC ta ce, mun sa ran ƙungiyar ECOWAS za ta fitar da wata sanarwa daidai lokacin da wa'adin ya cika ko matakin da za ta ɗauka nan gaba, amma mun ji ECOWAS ɗin ta yi shiru. Kawunan mambobin ƙungiyar ECOWAS ya rarrabu kan ɗaukar matakin soji, inda Najeriya da Ivory Coast suka kafe kan lallai a dawo da mulki hannun shugaba Mohamed Bazoum, su kuwa Mali da Burkina Faso ke goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki. A wannan dalili ne ya sa sojojin juyin mulki suka ɗauki matakin ko ta kwana, inda ƙasar Nijar ɗin ta rufe sararin samaniyar ta, wanda take zargin cewar ko da ECOWAS za ta biyo ta sararin samaniyar tata ta kawo mata hari. Shi ne dalilin da ya sa Jamhuriyar Nijar ta rufe sararin samaniyar ta, sannan kuma ta rufe iyakokin ƙasar nata, kasancewar kar a biyo ta kan iyaka a shigo ƙasar a kuma kawo mata hari. A nan dai muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasar Nijar lafiya da Najeriya da ma sauran ƙasashen Afirka baki ɗaya, ya ba mu shuwagabanni na gari, amin summa amin.